Kwamitin Majalisar Dokoki na ƙasar Faransa da ke binciken illolin da manhajar TikTok ke yi wa ƙwaƙwalwa ya ba da shawarar haramta kafofin sada zumunta ga yara 'yan ƙasa da shekara 15. Kazalika, kwamitin ya ba da shawara a kafa shinge ga amfani da intanet da dare ga masu shekaru 15 zuwa 18, a cewar wani rahoto. Kwamitin, wanda aka ƙaddamar a watan Maris, ya ce ya jiyo ta bakin iyalai daban-daban na waɗanda suka ce kafafen sada zumunta sun illata musu 'ya'ya kafin ya fitar da wannan shawarar. Jaridar Punch ta wallafa cewa wata mahaifiya mai suna Geraldine mai shekaru 52 ta shaida ma kafar dillancin labarai ta AFP yadda ta rasa ɗiyarta mai kimanin shekaru 18. Daga bisani ta gano bidiyoyi a kafafen sada zumunta da ta ce su ne suka illata ɗiyarta har suka zamo sanadiyar mutuwarta. Ya kuke ganin kwatanta irin matakin da ƙasar Faransa ke yunƙurin ɗauka a ƙasar Najeriya? Ku sa mana a comment section.
DW Hausa.